Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban Majalisar Dattawan ƙasar nan Godswill Akpabio ya tabbatar da cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da sunayen mutane 28 da yake buƙata a tantance domin naɗawa a mukamin minista. Sunayen kuwa sun haɗar da Abubakar Momo da Ambasada Yusuf Maitama Tuggar da Muhammad Dangiwa da Hannatu Musawa da Chief Uche Nnaji da Betta Edu da Doris Uzoka da David Umahi, sai Nyesom Wike da Muhammad Badaru Abubakar da Nasiru El Rufa'i da Ekperikpe Ekpo da Nkeiruka Onyejeocha, sai Olubunmi Ojo da Stella Okotete, sai Uju Ohaneye da Bello Muhammad Goronyo, sai Dele Alake da Lateef Fagbemi, sai Muhammad Idris da Olawale Edun da Waheed Adelabu da Ima Ibrahim, sai Ali Pate da Joseph Osi da Abubakar Kyari da John Eno da kuma Sani Abubakar Ɗanladi. To nan kuma Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta tantance tare da amincewa da kwamishinoni 13 daga cikin 14 da Gwamna Uba Sani ya aike mata. Kakakin majalisar Honorable Yusuf Dahiru Liman a ranar Talata ya sanar da cewa majalisar ta amshi sunayen mutum 14 da gwamnan ke son su zama masa kwamishinoni domin a tantance su. Waɗanda majalisar ta tabbatar da naɗin nasu a matsayin kwamishinonin jihar Kaduna akwai Honorable Aminu Abdullahi Shagali, kakakin majalisar jihar na takwas, sai sauran kuma sun hada da Umma Kultume Ahmed da Muktar Ahmed da Architect Dr. Ibrahim Hamza, sai Sule Shu'aibu da Shiza Nasara Joy Bada da Farfesa Muhammadu Sani Bello da Salisu Rabe, wato da Salisu Rabi, sai Farfesa Benjamin Kumari Gogon da Abubakar Buba da Sadiq Mamman Lagos da Murtala Muhammad Dabo da kuma Patience Pakai. Haka zalika, ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun, Awal Musa Shugaba, bai samu tantancewa da amincewar majalisar ba sakamakon gaza bayyana a ƙwaryar majalisar da bai yi ba. Bayan kammala aikin tantancewar ne shugaban kwamitin yaɗa labarai na majalisar, Honorable Mara Henry Zakariya, ya ce a bisa kyawawan tarihi da zababbun suke da shi, za su tabbatar da yin ayyuka masu nagarta wajen sauke nauyin da ke kansu. A nan kuma ƙungiyar kwadago ta ƙasar nan NLC ta baiwa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wa'adin kwanaki 7 da ta janye dukkanin tsare-tsaren da ta kira masu jefa jama'a cikin wahala, ciki ko har da ƙarin farashin man fetur. A cikin wata sanarwar bayan taro da ƙungiyar ta fitar, NLC ta yi barazanar fara yajin aikin sai baba ta gani tun daga ranar Laraba 2 ga watan Agustan shekarar 2023 da muke ciki, idan har gwamnatin tarayya ta gaza ɗaukar matakin da ya kamata. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar Joe Ajaero da sakatarenta Emmanuel Ogbuaja ta ambato NLC na cewa gwamnatin tarayya ta nuna halin ko in kula akan halin da al'ummar ƙasar nan ke ciki, kuma ta ce gwamnatin ta ƙaddamar da yaƙi ne akan ma'aikata da talakawa. Ƙungiyar kwadagon ta ce tun daga sa'ilin da shugaba Tinubu ya sanar da janye tallafin mai a jawabinsa na rantsuwar kama aiki, hankalin 'yan Najeriya bai kwanta ba. Ita dai gwamnatin tarayya ta ce cire tallafin man fetur ɗin ya zama wajibi a halin da ƙasar nan ke ciki, matuƙar tana son samun kuɗaɗen gudanar da muhimman ayyukanta. To dangane da wannan batu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga ƙungiyoyin kwadago da su ƙara bashi lokaci domin duba koke-kokensu kafin fara yajin aikin da suke shirin tsunduma a faɗin ƙasar nan. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da alamu ke nuni da cewa gwamnatin tarayya na iya aiwatar da umarnin kotu na hana ƙungiyoyin kwadagon shiga yajin aikin saboda janye tallafin man fetur da ta yi a watan Mayu, idan har ƙungiyar ta tabbatar da barazanar fara yajin aiki a ranar 2 ga watan Agusta. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya bayyana roƙon da Tinubu ya yi ga manema labarai a fadar gwamnatin tarayya bayan da ya jagoranci wasu jami'an majalisar domin su yi wa shugaban ƙasa bayani sakamakon zaman da suka yi da ƙungiyar likitoci ta ƙasa wacce ta shelanta yajin aiki a faɗin ƙasar nan. Abbas ya ce Tinubu ya roƙi cewa kasancewarsa sabo akan mukamin yana buƙatar lokaci domin tantance batutuwan da ma'aikata suka gabatar a kai, wanda har yanzu ba a yi masa bayani ba.
A ranar Larabar da ta gabata ne dai ƙungiyar ƙwadago ta bayyana shirin fara yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 tun daga ranar 2 ga watan Agustan shekarar da muke ciki. To nan kuma yajin aikin da ƙungiyar ƙwadago ko kuma ƙungiyar likitocin ƙasar nan masu neman ƙwarewa ta NARD ta fara a ranar Laraba ya sanya harkokin kiwon lafiya a cibiyoyin jama'a a faɗin tarayyar ƙasar nan cikin halin ha'ula'i. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban ƙungiyar likitocin Dr. Oji Emeka Innocent ya shaida wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa mambobinsa sun gama da duk wani zaɓin da suke da shi na magance rikicin. A asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke Kano, an ce mutane suna komar da 'yan uwansu marasa lafiya gida saboda babu likitan da zai duba su. Khadija Hassan ta shaida wa BBC ɗin cewa ta kai mijinta da ya yi hatsarin mota zuwa asibitin da tsakar daren ranar Laraba, amma likitoci suka ƙi zuwa gunsa. Al'amarin Khadija bai bambanta da na Isiyaku Musa ba, wanda ya kawo ƙaninsa daga jihar Yobe zuwa asibitin na Malam Aminu Kano, wanda ya kasance yana fama da ciwon kai. Ya shaida wa BBC ɗin cewa kawai an ba su takardun magani su je su saya, sai aka ce su fice saboda yajin aiki. A babban birnin tarayya Abuja ko ƙaramar hukumar ƙungiyar ta ce suna jiran sanarwa daga ƙungiya ta ƙasa. Wato ƙaramar ƙungiyar ta ce suna jiran sanarwa daga uwar ƙungiya ta ƙasa kafin su shiga yajin aiki, don haka suna kula da marasa lafiya. A Legas ma likitoci na ci gaba da kula da majinyata da aka kwantar da su, amma ba su karɓi sabbin marasa lafiya ba. Likitoci masu neman ƙwarewa, waɗanda ke da kaso mafi tsoka na likitoci a manyan asibitocin ƙasar nan, sun ce suna yajin aikin har sai gwamnati ta biya musu buƙatunsu na albashi da walwala. Dangane da wannan batu, kakakin majalisar wakilai Tajudeen Abbas ya baiwa likitocin da ke yajin aiki tabbacin cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi nazari akan buƙatunsu. Kakakin, wanda ya bayyana hakan a yayin ganawarsa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa, sa'ilin da ya jagoranci sabbin shugabannin majalisar wakilai ta 10 zuwa ganawa da shugaba Tinubu. Tajudeen Abbas, wanda ya buƙaci likitocin da su nuna juriya, ya ce har yanzu shugaba Tinubu bai gama fahimtar halin da hukumomin gwamnati ke ciki ba.
Doctors kan niyyansu na shiga yajin aiki. Mun nemi zama da su a shekaran jiya, inda muka ba su dama mu ji menene matsalolinsu, suka kuma zayyana mana ɗaya bayan ɗaya. Daga ƙarshe muka yarda da su akan cewan ni ɗin nan zan wakilce su, na zo mu zauna da shugaban ƙasa in sanar da shi abubuwan da ake ciki, mu kuma roki arziki na a neme su a zauna yadda yake za a samu maslaha. So a jiya abin da ya kawo ni kenan. Yau kuma gashi mun sake dawowa zuwa na biyu. Wannan kuma zuwan mun zo ne don mu gabatar da shugabannin majalisa na 10 wanda kamar sati 2 ko 3 da suka wuce aka zaɓe su, kuma ba su taɓa samun dama a baya sun zo sun sadu shugaban ƙasa an gabatar da su ba. So wannan ziyara na gabatarwa ne, ya san su, su san shi, su san policies na gwamnatin nan da kuma ta yadda yake za a taimaka ma juna a gaba.
A nan kuma kwamitin wucin gadi da majalisar wakilai ta naɗa ya fara binciken ma'aikatu da hukumomin gwamnati a bisa zarginsu da yin almundahanar ɗaukan ma'aikata aiki tare da karya tsarin biyan albashi na ma'aikata. To sai dai masana harkokin gudanarwa da mulki na cewa an daɗe ana bincike amma bai yi tasiri ba. Majalisar ta ɗora wa kwamitin nauyin binciken zargi da ake yi na cewa ba a bin tsari wajen ɗaukan ma'aikatan gwamnati, inda ake ganin akwai zamba, cin hanci da rashawa da kuma cin zarafi ta fannin yin amfani da kuɗi. Shugaban kwamitin, wanda ke wakiltar mazaɓar Pankshin Kanke Kanam ta jihar Filato, Yusuf Adamu Gagdi, ya bayyana wa Muryar Amurka, wato kafar yaɗa labarai ta Muryar Amurka, cewa kwamitin zai yi aiki tuƙuru wajen binciken ma'aikatu da hukumomin gwamnati sama da 800. Gagdi ya ce ɗaukar ma'aikata yana da tasiri a aikin gwamnati domin ta haka ne take yin abubuwan da suka shafi al'umma, daidaita al'umma, rage raɗaɗin talauci da kuma ƙara duba yadda gwamnati take asarar biliyoyin kuɗaɗe a duk wata ga ma'aikatan bogi da kuma biyan su ba bisa ƙa'ida ba. Gagdi ya ce badakala ce da ta shafi fannoni daban-daban na rayuwar al'umma, irin su makarantun gaba da sakandare, Da sauransu. Gagdi ya ce dole ne sai majalisar ta duba domin kar ƙasar nan ta ci gaba da yin hidima ta ma'aikata da ba su cancanta ba. Fadar shugaban ƙasa ta ce babu batun biyan kuɗin karatu tuition fee a cikin kuɗaɗen da jami'o'in gwamnatin tarayyar ƙasar nan suka ƙara. Mr. Dele Alake, mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan ayyuka na musamman, shine ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. A baya-bayan nan ne mahukuntan jami'ar Legas suka ƙara kuɗin makarantar, inda ɗalibai za su biya naira 190,250 daga naira 19,000 ga masu karanta fannin likitanci, sai kuma ɗaliban da ke nazarin kwasa-kwasan da ke buƙatar shiga ɗakunan gwaje-gwaje za su biya naira 140,250. Hakan dai ya haifar da martani a yayin da mutane da dama suka soki matakin, wanda ya zo a daidai lokacin da ake fama da raɗaɗin cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya yi. Sanarwar ta ce a farkon makon nan ne wasu kafafen yada labarai suka bayyana cewa gwamnati ta ƙara kuɗin karatu a jami'o'in tarayyar ƙasar nan. Waɗannan rahotanni ba daidai ba ne. Muna sane da cewa wasu jami'o'i a 'yan makonnin nan da suka gabata sun sanar da ƙarin kuɗi ga ɗalibai da ke biya, wato da ɗalibai ke biya na makaranta. Sanarwar ta ƙara da cewa shugaba Tinubu ya ci gaba da jajircewa akan alkawarin da ya yi ɗauka na ganin kowane ɗan Najeriya ya samu damar samun ingantaccen ilimi mai zurfi ba tare da la'akari da halin da iyayensa ke ciki ba. Mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa mai wakiltar shiyar Arewa maso Yamma, Malam Salihu Lukman, ya ajiye mukaminsa. A ranar Laraba ne ya mika takardar ajiye aikin nasa ga muƙaddashin shugaban jam'iyyar na ƙasa, Sanata Abubakar Kyari. Hakan dai na zuwa ne mako guda bayan da tsohon shugaban jam'iyyar, Sanata Abdullahi Adamu, da sakataranta na ƙasa, Sanata Iyiola Omisore, suka yi murabus. A cikin sanarwar, Malam Salihu Lukman ya ce ya ajiye mukamin nasa ne saboda zargin shishshigi wajen tafiyar da harkokin jam'iyyar wanda ya saba turbar da aka kafa jam'iyyar a kai. Ya ce ya zaɓi yin murabus ne saboda baya son ci gaba da zama a wajen da ake yi wa fafutukar neman kawo gyaran da yake yi a matsayin yunƙurin yin tirjiya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Mr. Antonio Guterres, ya yi kakkausar suka ga sauyin gwamnatin da aka samu a Nijar ba bisa ƙa'ida ba, a cewar kakakinsa a ranar Laraba. Hakan na zuwa ne bayan da sojojin Nijar ɗin suka sanar da juyin mulki a gidan talabijin na ƙasar, inda suka ce sun jingine aiki da kundin tsarin mulki tare da dakatar da dukkanin hukumomi da kuma rufe kan iyakokin ƙasar. Mr. Guterres ya ce ya damu matuƙa da tsare shugaba Muhammad Bazoum kuma ya damu da lafiyarsa, in ji kakakinsa Mr. Stephen Dujarric a cikin wata sanarwa. Mr. Dujarric ya kara da cewa sakatare janar ɗin ya yi kira da a gaggauta kawo ƙarshen duk wasu ayyukan da ke kawo cikas ga tsarin dimokuraɗiyya a jamhuriyar ta Nijar. To nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu a adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idodin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ce sau 240 barayi suka fasa bututun ɗanyen mai a sassan ƙasar nan daban-daban a cikin mako guda da ya gabata. Kamfanin ya ce fasa bututun da satar ɗanyen mai sun ƙara ƙamari a yankin Niger Delta, musamman ma a jihohin Rivers da Bayelsa da Delta, inda aka gano aka kuma toshe wurare 93 da barayin suka jona pipe suna satar mai daga bututun gwamnati.
NNPCL ya da jami'an tsaro sun kuma gano wurare 27 da ɓarayin suka fasa bututun domin kwasar ɗanyen mai, wanda a halin yanzu kamfanin ke aikin gyara su. Sanarwar da kamfanin ya fitar ta ce duk da cewa an gano tare da lalata haramtattun matatun mai 69 a cikin wata guda da ya gabata, matsalar tsaro a ɓangaren ɗanyen mai za ta kawo ƙarin koma baya ga tattalin arzikin Najeriya. Ta ce a mako guda da ya gabata an kama aƙalla jiragen ruwa na katako guda 30 da manyan motoci da ake amfani da su wajen safarar man sata da dai sauran laifuffuka. Da kuma kamfanin man bai ambaci komai, bai ce komai game da matakin da aka ɗauka akan mutanen da ke da alaƙa da jiragen da kuma haramtattun matatun man. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya bayyana aniyarsa ta tura wa ƙasashen Afirka guda shida hatsi kyauta. Putin ya bayyana haka ne a wajen taron Rasha da ƙasashen Afirka da ke gudana yanzu haka a birnin St. Petersburg. A yayin taron, Shugaba Putin ya ce nan da wasu 'yan watanni masu zuwa zai fara, wato Rasha za ta fara tura hatsi kyauta. Hakan na faruwa ne bayan da Rasha ta fice daga yarjejeniyar shiga tsakani ta Ukraine da Majalisar Ɗinkin Duniya. Putin ya ce a shirye Rasha take ta cike dukkanin wani giɓin hatsi da Ukraine ta haifar. Ya kuma ƙara da cewa a shirye Rasha take wajen samar da hatsi ga ƙasashen Afirka guda shida a cikin watanni 3 masu ko guda zuwa 4 masu zuwa. Ya ce watanni 3 zuwa 4 masu zuwa Rasha za ta tura kowace ƙasa tan 25,000 zuwa tan 50,000 na hatsi. Ƙasashen kuwa sun haɗa da Burkina Faso da Zimbabwe da Mali da Somalia da kuma Afirka ta Tsakiya, sai kuma ƙasar Eritrea. Putin ya ce za kuma mu tabbatar an tura hatsin kyauta ba tare da biyan ko da kuɗin dako ba. Daga fannin labaran ƙetare, ɗaruruwan mutane sun yi cincirindo a gaban ginin majalisar ƙasar Nijar da ke Yamai domin nuna goyon bayansu ga sojoji. Masu zanga-zanga sun buƙaci Rasha ta kawo musu ɗauki tare da roƙon dakarun tsaron Faransa da su janye daga ƙasar. Wasu masu zanga-zangar na ɗauke da tutar Rasha, sai dai har yanzu babu wata alama da ke nuna wani yunƙuri na shiga tsakani da Rasha ta yi. Masu zanga-zangar sun cinna ofishin jam'iyyar PNSD tarayya wuta, wacce kuma ita ce jam'iyyar hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum Mohamed. An jirkinta zanga-zangar nuna goyon baya ga sojoji ne sakamakon ruwan sama mai ƙarfi da aka tafka a Yamai ɗin. Ra'ayoyin 'yan Nijar sun bambanta, inda wasu ke goyon bayan juyin mulkin, wato suke ganin juyin mulkin abu ne mara kyau, wasu kuma na ganin matakin ya yi daidai. A ranar Laraba, ɗaruruwan magoya bayan shugaba Mohamed Bazoum sun yi zanga-zangar adawa da matakin sojin ƙasar, sai dai dakarun tsaron sun tarwatsa su da harbin bindiga. Rundunar sojin Nijar ta goyi bayan juyin mulkin da sojoji suka sanar a gidan talabijin na ƙasar, inda suka tabbatar da hamɓarar da gwamnatin farar hula ta shugaba Mohamed Bazoum. A nan kuma gobarar da ta tashi a cikin wani jirgin dakon kaya mai ɗauke da motoci aƙalla 3,000 kusa da gabar tekun tsibirin Ameland, inda ɗaya daga cikin matuƙa jirgin da wasu abokan aikinsa 22 suka raunata. Wasu daga cikin matuƙa jirgin sun fada cikin tekun domin guduwa daga wutar. Mai magana da yawun dakarun tsaron tekun Netherlands ya ce wutar ta tashi ne a cikin motoci masu amfani da lantarki su 25 da jirgin ya ɗauko. An ƙaddamar da aikin ceto a arewacin tekun, kuma jami'an da ke aikin sun ce wutar tana iya shafe kwanaki tana ci. Da farko dai matuƙa jirgin sun nemi kashe wutar da kansu, amma sai ta tafi ƙarfinsu ta kuma tilasta musu ficewa daga cikin jirgin. Kyaftin ɗin jirgin Willard Molenaar ya ce bakwai daga cikin jami'ansa sun fada cikin tekun. Jirgin ruwan ya taso ne daga gaɓar tekun Bremerhaven da ke arewacin ƙasar Jamus a ranar Talata, kuma yana kan hanyarsa ne ta zuwa gaɓar Port Said ta ƙasar Masar.
Ga fagen wasanni kuma, tawagar mata a gasar cin kofin duniya ta mata, wato tawagar matan Najeriya a gasar cin kofin duniya ta mata Super Falcons, sun yi nasara a karawar da suka yi da Australia mai masaukin baki. Najeriya ta samu nasarar ce bayan da ta zira wa Australia ƙwallo uku, a yayin da 'yan wasan na Australia suka zira mata ƙwallo biyu. Wasu daga cikin 'yan wasan Najeriya sun ɓarke da kuka na murna bayan da lafari ta hura usur na kammala wasan. 'Yar wasan Australia Emily Van Egmond ita ce ta fara zira ƙwallo ana mintin na 45 bayan fara wasa, a yayin da Uchenna Kanu ta farke wa Najeriya bayan ƙarin lokaci gab da tafiya hutun rabin lokaci. Bayan dawowa hutun lokacin ne 'yan wasan Najeriya Osinachi Ohale ta zira ƙwallon Najeriya ta biyu a minti na 65. Daga nan sai Asisat Oshoala ta cike wa Najeriya ƙwallo ta uku a minti na 72. Sai dai gab da tashi wasan a cikin ƙarin lokaci, 'yar wasa Elena Kennedy ta zira ƙwallo a ragar Najeriya. Hakan ya sa aka tashi wasan Australia na da ƙwallo biyu a yayin da Najeriya ke da uku. Manchester United ta yi wa Atalanta tayin fatar baka na fam miliyan 42,800 da ƙarin fam miliyan 8.5 a kan ɗan wasanta mai shekaru 20 ɗan ƙasar Denmark Rasmus Hojlund, inji jaridar Athletic. Daraktan wasanni na Juventus Cristiano Giuntoli zai yi tattaki zuwa Ingila domin tattaunawa da Chelsea domin neman aron ɗan wasanta mai shekaru 30 Romelu Lukaku, inji jaridar Calciomercato ta ƙasar Italiya. Lukaku na London a yayin da sauran 'yan wasan ƙungiyar suke Amurka wajen buga wasannin share fagen kakar wasanni, inji jaridar Times. Ɗan wasan Faransa da PSG Kylian Mbappe bai nuna sha'awar tattaunawa da wakilan Al Hilal ba game da komawarsa Saudiyya da taka leda, inji jaridar Sky Sports. Wata majiya da ke kusa da masu tattaunawa kan ɗan wasan ta bayyana cewa ya amince da wasu sharuɗa na komawa Real Madrid a baɗi, inji jaridar Telegraph. Ga dukkan alamu Chelsea za ta haƙura da ɗan wasan tsakiyar Argentina Paulo Dybala bayan da ɗan wasan mai shekaru 29 ya sabunta kwantiraginsa da Roma, inji jaridar Tuttomercato. Wacce da ita muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.